Zo su kwashe kayansu.
Sun yi failing, ku zo ku kwashe kayan ku.
Dauda firgita su, wargaza su, kai, Dauda tsorata su, take su, Dauda watse su.
Yanzu duk nan gida ne ya ƙone gaba ɗaya. Wannan gidaje ne. Waɗansu mutanen ne na gari. To jama'a, assalamu alaikum. To,
Babura sun yi a ƙirga. Suka taho suka taru nan bakin gebe da tsayawa su suka buɗe wuta. Ta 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 kawai sai sun haka. Wasu na kewaya ta haka, wasu na kewaya ta haka. To waɗanda na fara kewaya nan suna fara sako mana wuta da nan gaba. Da sun ka sako sai suka kewayo gari. Nan suka shigo cikin gari suka tare ko ina, da ka hita sai a ce kai ya kai, kai ya kai. Shi kenan sai a zo a ɗarme sannan a harbe. Wasu su cin musu su sarewa aka. Wasu kuma a zo a yanke a wuce. Waɗanda na faɗa cikin ɗaki sun kai mutum 10, an ka zo kawai an ka liƙa wuta gaba ɗaya. Yaro guda shi ya fito ya ce mutum 10 na nan ciki duka sun mutu. Aka je wani wuri wasu sun kai tsayi na, wasu ba su kai tsayi na ba, kuma duka wuta ta canye. Mutum duk tsayi ne sai ga an ɗauko ɗan guntu iyaka haka wuta ta canye. Wani kuma an kawace gaba ɗaya. Wanda dai an gani 31 an kai jana'iza.
Ana kai jana'iza. Waɗanda sun ƙone.
Bayan waɗanda na wuce da uku.
Wannan sun ƙone.
Insha Allah.
Waɗanda na ƙone su ko ganin tuka.
Gaskiya sai dai a ga haɗi ba ka
bambanta. Amma dai waɗanda an ka hisuwa an kawo jana'iza mutum
gaba sannan saura suna asibiti.
Sannan
to dama akwai azazza ne tsakanin ku da su hukumi ya
Wallahi ba mu da azazza komai da su.
Babu azazza komai kuma.
Har yau ba su taɓa zuwa wai mu zo mu tara musu hanya mu ce mu gice wai ba su zo ba su wuce ba. Ba wani bahillace wanda zai shigo mu kuntata mishi. Mu dai mutum ko muni ya kai iyakan mu da shi kallo. In ya shigo dai mun bi shi da hali na mu gaisa ya wucewa ta yi, babu ruwan mu da shi.
Me sunanka?
Musa nake. Musa Jaji.
Jiya shugaban ƙaramar hukuma ya zo tawagar su na 'yan ƙasa, an ka manyan manyan mu da kuma sarki aka yi jana'iza da su. To yau kuma mai girma gwamna ya kai da ni, ma ni Malam Muna sunana, mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Ya ce duk abin da ka yi zo in jajanta maka ni da idona. Ina gudunmu maka ba ku kuma ɗauki mataki akan wannan abu. Mun ɗauki kamar ƙila kamar aka saba ne wasu wurare za ga sun zo sun aza wasu kuɗi ba a biya ba, ko kuma an kashe masu wasu, kamar shi ne ya faru da nan. Shi muke so mu ji wani bayani.
Gaskiya ba mu yi wagga ba. Ba mu taɓa zuwa mu kashe musu ba, kuma ba aza mana kuɗi mu ce mu ƙi biya ba. Da sun aza kuɗi sai mun biya.
Sun ce suna buɗe sulhu, an ce ba mu sulhu da su.
Eh?
Sun ce suna buɗe sulhu, an ce ba a sulhu da su.
Eh, to lallai sun ce mu yi sulhu da su, mun gane sulhu da su ko an yi bai da daɗi. Tunda da an yi sulhu sun taho sun ɗauke sun kashe sun hita.
Ƙwarai.
An yi sulhu sun taho sun kashe sun ɗauka.
Ko ko ƙwarai ba ka saka.
To akan wannan gaskiya shi yasa muka ce mu ba mu sulhu da su. Don ko an yi sulhu nan ƙauyuka sun yi, amma su to su kashe.
Kamar wannan ce duk za mu haɗu can wajen gidanka bayan mun ga abubuwan. Duk mu haɗu da su can. Sai su ji bayani.
To ja mu ɗan zagaya.
Yana
Ƙarfe 5 muna faɗa da ɓarayi. Sun yi awa 2 ba su garin mu ba. Muna neman gudunmawa na gwamnati ba mu samu ba. Mun yi kira, mun yi iya ƙoƙarin mu ba mu samu ba.
Dan da Allah ya kaddara mun samu gudunmawa, kuma wallahi ɓarayi ba za su shiga garin mu ba, insha Allah rabbi. Amma sai da ya zama kayan aikin mu sun ƙare, mun yi iya namu yi. Dan nan wurin ga duk bindigar da ka gani wurin nan kayan aikin ta sun ƙare. Kayan aiki sun ƙare, sun tunkaro mu gaba bala'i, sun shigo nan bala'i. Dole jama'a sun ka samu wuri sun ka shige. Babu za su yi, babu gudunmawa na gwamnati ko kuma na hukuma. Babu gudunmawa na kowa. Mu kaɗai na ka kuka da kanmu alal misali. Mun kai neman ceto ba mu samu ba, sun ka zo shi lalle ka san shi ita bindiga ko ba ta da komi ɓarawo tsoron ta ya kai. An ka tsare ƙofofi, ɓarayi dole sun ka daina sun kara gaba. Sun ka zo sun ka fuda nan, sun ka fuda nan, sun ka kunna wuta sama. Mutanen mu duk wanda ya ji azaba ta ya hito sai su halbe. To kaji dai nan na Allah kaddar ɓarayin nan sun ka samu sa'a sun ka rinjaye mu. Amma duk da haka insha Allah rabbi dai wannan al'amarin dai za mu shi wurin Allah.
To, na farko Amin.
Allah mai da man da alheri. Da mun kai sai Allah. Mun yi neman gudunmawa naku ba mu samu ba ko tas. Mun yi neman gudunmawa mun gaji ba mu samu ba wallahi. Sarki namu gashi nan na kira ce wallahi wani ma nan muna iya namu ƙoƙari. Sai dai abin da ya ƙarfin su.
Sun kashe
yana kuka. Nan gidan ga mu 10 wani abu an haka sa. Na gidan ta nan gidanmu. An kashe. Gaba gare mu aka kashe mutum ka ƙetare shi. Wannan gaban ka yana gudu a halbe shi. Gaba gare mu an kai har ta ƙare mu kamar inda Allah kaddara mun kai ta. Allah na taimake mu ya ba mu sa'a. Makamai mu abin nan ɗinmu ba su yi da ƙariya ba. Mun ka samu ɗaki mun ka shige. Wannan ya faki ƙofa, wannan ya faki ƙofa, mun ka tsare tsakiya. Ɓarawo sai ya zo dai kuma dai Allah dai ya kaddara dai kuma dai da sauran dai abin nan dai.
Wancan shi dai kaga yaron da an ka bari ɗaya nan gidan. Gidan da muka
Bismillah. Sunan ɗan uwa, sunan Lawali.
Lawali.
Kai da aka wani gidan. Duk saura an kashe su. Mutum nawa aka kashe ma?
Mutum tara.
Allahu
Cikin ɗakin da aka yi su.
Allahu akbar.
Muna nan muna yi da su, muna nan muna yi da su. Muna ci musu ga su nan sun matsu, ga su nan sun matsu, mu jarraba sun kace ina ba ɗugu ba ɗaga a. Bisa duk da Allah ya daidai da dai. Muna ci musu mu juya ga su nan ta yawa sun kace dai kawai mu je bar mu Allah mu dangana ga Allah mu tsaya. Muna nan muna yi da su mun kace suna buga wannan ƙofa. Mun kace ga su nan sun dawo ta baya an ci to yan gara kuma sun ka hure ko su ga sun an kama ta bindigogi. Bayan sun kuma ga abin sun ka ɗobo ta sun kunna. Duk wanda ya da gudu nan a ce mai a halbi, wanda bai halba a sassare shi adda, kuma duk wanda bai abin gari aka kashe shi, ya kamata yi.
Lawali, duk abin da Allah ya kama bawa ɗauke shi za su ci abu. Muna tabbatar da ka ɗauka. Lokacin su ne ta waga hanya Allah ka zo. Dan shi ne musulunci. Ka da kaddara mai kyau da mara kyau. Wannan kaddara mara kyau ce ta zo gare mu, ba ku ɗaya ba gare mu. Shi ne aka gaya mana abin ya faru jiya da safe muka tura chairman da sarki da suka zo don su gani da kansu. Kuma jiya da dare bata bar mai girma gwamna ba, ya ce ni da an mataimaki ne ma ni Malam Mani in taso da kaina in zo in gani. Ba don zaɓe muku wani abu ba. Allah ka yi.
Gaskiya ne, ranka
Mun nuna baƙin cikin mu. Mun nuna jin zahin mu. Muna muku addu'a. Allah shi mai muku da alheri. Wanda suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama. Mu kuma Allah ya kyauta mu. Da mu da ku duk ba mu san lokacin za mu tafi ba. Har yamma za su ɗauke mu ba mu sani ba. To mu bar ma Allah. Ka ƙara ƙarfi ga zuciyarka da duk wani wanda aka mamu.
Wutar da ta sa abin ga ta yi melting.
Kawai ba sauƙi.
Sauƙi gaba ɗaya. Allah mai muku da alheri. Rayuwar da aka rasa Allah ya ji kansu. Mu ma Allah ya kyauta mu. Kuma mu ɗauki da mu da ku ba wanda sai lokacin zai tafi. Da mahawarin zai tafi. Ko da suka tafi haka Allah ƙaddara ga hanya ce. Mu kuma Allah ya kyautata mu.
Dauda Lawal Dare ya ce mu zo, gwamnan jihar Zamfara, mu zo mu gani da idonmu bayan jiya sarakuna sun zo da ciyaman local government. Allah shi mai muku da alheri. Allah shi mai muku da alheri. Allah shi isan muna. Allah shi isan muna. A ƙara hankuri, jarabawa ce. Allah sa mu ci ta.
Sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, wajibi ne mu ci gaba da jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ganin damar shi da amincewar shi ya koma ƙaddarta mana haɗuwa yau karo na biyu bayan jiya ni da mai martaba da 'yan tawagar mu mun taso domin samun jana'iza ta wa'annan 'yan uwanmu bayin Allah da Allah ya wa cikawa jiya sanadiyar ibtila'i na 'yan bindiga, wanda kuma bayan mun zo mun ainihin gabatar da ta'aziyya a matakin masarauta da ƙaramar hukuma, cikin daren nan ba mu tsaya ba, muka wuce Gusau ni da mai martaba da 'yan tawagar mu, kuma muka isar da saƙon abin da ke faruwa ga shi mataimakin gwamna wanda ya jagorance mu zuwa ga gwamnan jiha, ya yi magana da shi, kuma da gaggautawa gwamnan jiha ya umarce shi cewa yau kuma da safe mu kuma tasowa tare da shi, mu dawo tare da wakilan mu na jam'iyyar PDP domin mu zo mu koma jajantawa ga al'umma, kuma shi mataimakin gwamna a matsayin shi na muƙaddashin shi ya diba da kai ne ya ƙara gani domin ya koma ya bashi ainihin ingantaccen labarin abin da ya faru, abin da ya gani. So tare da mu yanzu akwai mataimakin gwamna, kuma alhamdulillah shi ma mahimmin mai martaba Sarkin Zamfara ce ba za a bashi ba, duba da kamar da ko jiya na faɗi, kowa ya san yana cikin halin baya lafiya, yawo cikin zahi irin wannan in yayi kuma sai yayi jinya. Haka nan ya ce kuma insha Allahu da shi za a koma takowa, kuma aka tako aka dawo da shi. Muna roƙon Allah ya baka lafiya. Wannan shi takaitaccen abin da aka da mu yau, domin shi mai girma gwamna muƙaddashin shi da muke tare da shi ya zo ya ganin ma idanun shi kuma ya yi muku jaje da kuma gaisuwar ta'aziyya a madadin shi mai gidanmu mai girma gwamnan jihar Zamfara. Muna roƙon Allah yanda ya taso ya baro dukkan aikin shi da shi da mahaifinmu da 'yan tawaga, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mu kuma da muka cimma nan domin isar da wannan ibada, muna roƙon Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan ganawa. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahama. Wayanda kuma a can hannunsu, Allah ka tsirantar da su, ka tsare mutuncin su, Allah ka kuɓutar da su, ka yi musu mafita. Muna roƙon Allah ya ci gaba da isar mu inda ba mu iya isar mu kanmu. Allah ya san dalilin da ya sa mu na wannan jarabawa. Muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi da wannan wata na Ramadana. Muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan ibtila'i. Allah ka mai da kowa gidajen shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na yi tsayuwa ne nan madadin mai gidana Gwamna Dauda Lawal, ba cikin jin daɗi ba. Ba mun zo raha ba ne, ba mun zo zumunci ba ne, ba mun zo wani abu ba ne, baƙin ciki ne ya kawo mu, ba cikin jin daɗi ba. Don da cikin jin daɗi ne da mun cimma 'yan uwanmu. To, wataƙila cikin 'yan uwana yanzu ma na gaisa da guda wanda yake ga yana. Amma abin da ya kawo mu shine mu gani da ido. Shugaban ƙaramar hukuma ya bugo mana da sarki cewa ga abin da ke faruwa nan. Muka ce su zo su gani, su zo su faɗa mana. Wallahi kan hanya suka sha ruwa jiya don su koma Zamfara ko Gusau su yi mana bayani. Suna samu na muka je wajen gwamna, gwamna ya ce zama bai gani ba, in taso in zo in gani a madadin gwamnati. Kuma mun sani abin ga mun gade shi ne. Muna aka ƙoƙarin mu, Allah zai shaide mu, mu matsayin mu da nuhin mu ga wanga matsalolin da ke faruwa. Kuma mun yarda Allah bai goyon bayan ta'addanci, sai dai musu talala. Jama'ar wannan gari, Dutsen Ɗan Ajiya, da kuma garin da wani abu ya faru, abin ya faru kamar haka wancan sati, Tungar Nagode, Nagodai ko? Nagodai. Muna nan a madadin ku ne mu nuna damuwanmu da nadamanmu na samun kanmu haka da mu da ku, duk abin ya shahe mu.
Musamman inda rayuka za su fita. To muna roƙon Allah, dukkan rayukan suka fita akan wannan sanadiyya, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamsar da su. Da waɗanda ma suka cimma, Allah duk ya ji kansu gaba ɗaya. Matsayinmu na musulmai, mun san Allah ya ba mu ikon fahimtar cewa akwai ƙaddara biyu wanda ke fitowa daga gare shi, kuma an ce duk musulmi ya imani da ƙaddarorin, da ta ƙwarai da mai kyau. To yau wagga ba mai kyau ba ce, amma Allah mun bar komi gare ka, kai ke maganin komi. Yanzu in ya ga dama na maganin komi, amma bisa ga ikon shi ba mai gane me yake nufi. Allah ka yi wa da ga dama, kamar ka yi alƙawarin zalunci bai tabbata, ka watsar da zuran azzalumai. Jama'a garin ga, mu ƙara yadda da Allah ke kawo abu. Kamar yadda ni gan ku, duk da rashin da muka yi na 'yan uwa kusan 30 ko 40 da wani abu a wancan gari, kuma ni gan ku kun yi imani da Allah ya kawo wannan. To mu ƙara imani, mu ƙara yarda da kowa sai lokaci ne ya yi. Ni da ke magana ga, in Allah ya ga dama ba zan kai Gusau ba, zan mutu, kuma lokacin ne nawa zai zo. Misali, kowa haka yake. Don hakan ga Allah ya ƙara ba mu hankuri. A madadin gwamnatin jihar Zamfara muna ta'aziyya waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya masu rahama. Waɗanda suka samu ciruta, Allah ya kawo musu sauƙi. Waɗanda aka kama su aka wuce da su, Allah shi masu mahita. Ya mana mahita gaba ɗaya, duk ba mu wuce wanga tsari. Jama'a mai hankuri. Mai martaba da uwayen ƙasarka, duk inda ba mai isa a yi mana jaje, kuma a ce gwamnatin jihar Zamfara na baƙin ciki da kan abin da ya faru. Muna roƙon Allah, duk mai hannu da wannan ta'addanci, ko ya san ana yi, yana iya magana ko da faɗi zai yi don a ɗan tare, ko kuma ana yi don ya ji daɗi ko don ya umfana. Allah ka yi mana maganin shi, ka tona mai asiri, ka kai mana ƙarshen shi don a zauna lahiya. Allah, bayinka da a doron ƙasa waɗanda ke bauta ma suna bin umarninka, kuma suna neman abin suka ci na halal. Allah, waɗanda azzalumai ne, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka isan muna. Allah ka isan muna. Don nake cewa a madadin gwamnatin jihar Zamfara, wanda gwamna Dauda Lawal ya umarce ni da in na zo, abu ne bai kamata a ce sai an faɗi ba, amma kuma ana faɗi don jama'a su ji. Amma dai gudunmawa ta gaugawa da ya aiko ni da ita, wanda za a baku, shine ya umarce ni da a kawo abinci wannan gari da wancan buhu 200. Ya umarce ni da in kawo kuɗi waɗanda ya kamata a taimaka ma matan da suka rasu, iyalan da suka rasu kenan. Kuɗi miliyan 23. Ya umurce ni da in kawo kaftanai ta hanyar local government chairman, Allah ya saka mashi da alheri, kaftani 200 da atamfa 200. Mai girma ɗan majalisar ku mai kishin ku, gashi nan tare shi mun ka zo, kuma shi ma ya ba da kuɗi 500,000 a ƙara. Hasarar da an ka yi ba ta misaltuwa. Abu ne wanda an kare da shi, in mutum ya shiga cikin wani hali, ko ce mai kai hoho ko sannu, shi ma gudunmawa ce. To ita ce mun ka zo mu yi, ka mu ga wani shiri muke yi. A cikin jawabin da uban ƙasa ya yi, uban ƙasa ka ƙara haƙuri, na san ka damu, ya nemi matsayar security nan ƙasa babu security. Da yake Ni ɗan ƙasa gane tuna in ka wuce nan kilomita 30 ka shiga ƙasa ta. Ba kama 30. Ila ka shiga Rahin Maiki ko ka shiga ƙasa Hula. Wannan mun san muna da matsala daga bakin dajin da ya shigo tun daga Manyanci, wannan dai kwaltar ta shigo wannan kwanci haka kai Gumi. Mun san babu jami'an tsaro isassu saboda dalilan da an gare mu na yanayin ƙasarmu. Domin wannan gulbi wanda kace ba Zamfara da kuma su gyabbun da a kowane gehe, su jami'an tsaro dama ko ga damana in ba irin haka ba suna ganin su taso a zaunar da su nan da su da duk waɗanda annan komi gama za a yi da su. Tisa suke shiga suna hita, suna shiga suna fita. Amma dai da ikon Allah, Sarkin Zamfara shi adda ƙasa tai. Ga mun zo mun gani tun da shekaran jiya, shekaran jiya mai girma gwamna ya kashe biliyoyi don kawo kayan yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Za mu yi abin da muke domin a tura tabbatattu ko da ko in ruwa ya gitta ba za su hita ba su yi zaman su isassu. Za mu yi ƙoƙari Allah ya yarda. Sannan kamar mu taso mun yi magana za a tanadar mana jama'an tsaro in Allah ya yarda sun ma biyo hanya domin su zo su zauna su taya ku wannan jaje da su taya ku wannan zama kuma su riƙa maku ya za ku yi ku ɗan farfaɗo da wani wanda za ku zauna suna kallon ku kuna abubuwan nan. Don Allah, don annabin Allah, a ƙara hankuri. Ba wanda ya wuce haka. In Allah ya ƙaddara lokacinka ne sai ka bar gidanka na bene inda wuta ba ta kacewa, ka shiga mota ta cikin daji ta yi kurin kobara da kai ta kashe ka ko jikinka ba a gani. To balle ma an same ka har gidanka ka yi shahada. Jama'a, don Allah a ƙara hankali. Muna roƙon Allah shi mana maganin wannan abu. Muna roƙon Allah shi mana maganin wannan abu. Duk kayan da na faɗa suna ga hannun kwamiti, shugabancin shugaban ƙaramar hukuma da shi da ɗan majalisa, duk waɗanda an manya mana Anka Local Government za su haɗu da ku da yardar Allah. Jama'a, mun gode, mun gode. Allah ba mu ikon shigowa mu ga me muka yi da mu kare mutuncin juna. Haka Allah ya kaddara.
يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا قهار يا وهاب يا رزاق. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya ka ci. Allah ka shiryar da mu, ka wadata mu, ka arzuta mu, ka daidaita mu, ka yassara mana, ka bayyana mana kamar da alheri. Allah ka mana kariya ga dukkan abin da ya shi. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Allah wannan mutane ci. Ubangiji Allah ka kuma lafiya shi su lafiya. Lafiya Allah ka lafiya. Wanda abin suka ɗaukar ma kansu akan mu, Ubangiji Allah ka riƙa musu. Allah ka kama musu. Allah kada ka ba su da dabarar kansu.
Sun yi failing, ku zo ku kwashe kayan ku.
Dauda firgita su, wargaza su, kai, Dauda tsorata su, take su, Dauda watse su, ai, sabo da maza jari wani kwai bai gane ba.
Mun bi Dauda.
Dodo ya kwashe kansa. Yi zama.
Eniola, calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa-dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Eniola, you've got this.
Sannu Mama, sannu Baba.
Haba Hassan, why do you look so lean?
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
Is a true taste of home.
And culture.
Mr. Chef, taste home, taste culture.